Wa alaikumus salam, in shigo? A'a, je ka. To sai ka tafi, domin akwai daman ai haka. Ƙarshen da gidan garin da ya kance ne, ana rigima ne, mai gidan daga shi sai jamfa, ƙaranta an yaga masa riga, zai sauka shigo ka tona masa asiri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, mun shigo? A'a, ma haɗu. Sai ka juya ka tafi, sai ka juya ka tafi. Haka Allah maɗaukake ce, idan an ce ka juya ka tafi, ka juya ka tafi. Kar ka ce an maka wulaƙanci. Allah ya ce a'a, wannan shi maka alkhairi. Imana akwai ɓacin ran da ba a so ka gani, to gara a ce ma ka tafi da a ce ma ka shigo ka ga abun ɓacin rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in udhina laka, idan an baka izini to sai ka shigo, wa illa farji', in ba baka izini ba ka koma. Yan uwa masu girma, wannan sallama din ko a waya ne ya kamata mu san yadda ake sallama a waya. Mutane da yawa ba su iya sallama a waya ba. Mutum zai kira waya, ba zai ba da lokaci ba sai ya sake kira. Wani tana yankewa zai sake kira, tana yankewa zai sake kira, tana yankewa zai sake kira. Kaga akwai rashin nutsuwa a cikin wannan. Amma mutumin da yake da nutsuwa, an yi kira ka a waya, tun ta ɗauro wunin gaba ɗaya ba zai sake kiran ka ba. Ya san za ka ga kiran, ya san sanda kake da uzuri na ka kira shi za ka kira shi. Amma wani ya fara kiranka, akwai ran da na shiga wanka kafin fito wani ya kira ni sau 27, 27, irin ƙirga da gari 27. To wannan ba a haka. Idan kana so mutum ya ga darajarka, don ka kira sau ɗaya ka ƙyale shi. Idan matsuwa ta kai matsuwa, akwai wani abin da Annabi ya ce al-istidanu thalathun, ana neman izini ne sau uku. Idan ka zo kai sallama, assalamu alaikum, sai ka ɗan saurara ka ji. Idan aka ansa maka aka ce wa alaikum assalam, to sai ka ce a arhul, ma'ana in shigo, in shigo da kowane yare za ka faɗa, ma'ana sai ka nemi izinin shigowa. Ba da an samu ka sallama za ka danna ba, a'a, sai ka nemi izinin ka shigo. Yanzu sallama aka ansa maka, sallama aka ansa maka, idan ba baka izinin ka shiga ba sai ba za ka shiga ba. Idan kai sallama ta farko ka ɗan tsaya ka ji shiru, ba alaman an ji ka daga nesa an taho, to sai ka sallama ta biyu, sai ka sallama ta biyu. Malamai suka ce sallama ka ta biyu muryar ta ɗaga sama da sallama ta farko. Idan nan ma ba ansa ba, ka ɗan saurara ka ji shiru, to sai ka sallama ta uku, assalamu alaikum. Idan ba ansa maka ba, to ba maganan yin na huɗu, sai ka juya ka tafi. Idan kuma aka ansa maka wa alaikumussalam, in shigo? A'a, je ka, to sai ka tafi, domin akwai daman ai haka. Ƙarshen da gidan garin da ya kance ne, ana rigima ne, mai gidan daga shi sai jamfa, ƙaranta an yaga masa riga, zai sauka shigo ka tona masa asiri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, mun shigo? A'a, ma haɗu. Sai ka juya ka tafi. Haka Allah maɗaukake ce, idan an ce ka juya ka tafi, ka juya ka tafi. Kar ka ce an maka wulaƙanci. Allah ya ce a'a, wannan shi maka alkhairi. Imana akwai ɓacin ran da ba a so ka gani, to gara a ce ma ka tafi da a ce ma ka shigo ka ga Abun ɓacin rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in udhina laka, idan an baka izini to sai ka shigo, wa illa farji', in ba baka izini ba ka koma. Yan uwa masu girma, wannan sallama din ko a waya ne ya kamata mu san yadda ake sallama a waya. Mutane da yawa ba su iya sallama a waya ba. Mutum zai kira waya, ba zai ba da lokaci ba sai ya sake kira. Wani tana yankewa zai sake kira, tana yankewa zai sake kira, tana yankewa zai sake kira. Kaga akwai rashin nutsuwa a cikin wannan. Amma mutumin da yake da nutsuwa, an yi kira ka a waya, tun ta ɗauro wunin gaba ɗaya ba zai sake kiran ka ba. Ya san za ka ga kiran, ya san sanda kake da uzuri na ka kira shi za ka kira shi. Amma wani ya fara kiranka, akwai ran da na shiga wanka kafin fito wani ya kira ni sau 27, 27, irin ƙirga da gari 27. To wannan ba a haka. Idan kana so mutum ya ga darajarka, don ka kira sau ɗaya ka ƙyale shi. Idan matsuwa ta kai matsuwa, akwai wani abin da ta so musamman ana so ya sani, sai ka mishi wasiƙa. Haka ake yi, masu wayewar kai haka suke yi. Eh, amma garau garau, tana yankewa ya sake kira, tana yankewa ya sake kira. A'a, an kai haka ka zama garau garau, ka zama ɗan birni, ka zama wayayye. Haka a gida ɗin wani sai wuce guda ukun, ko kuma a gidan ma sai ya irin na waya kai tsaye, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ko ba kusa ne ne ya dan fara leƙa kuma, ko ba kowa a ciki ne. Wannan garau garau ne. Ka zama ɗan birni. Wani sai har sama da uku ɗin, wani kuma yana buga ƙofa kuma gwan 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 gwan, salamu alaikum, gwan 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 gwan, salamu alaikum, gwan gwan gwan. Wannan garau garau ne. Ka zama ɗan birni, ka yi sallama irin ta sunna. Eh, in ka sallama uku sai ka juya. Allah ba mu ikon kiyayewa. Sahabi Sahalu dan Sa'ad yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-istidanu min ajli al-basar. Ai an ce ai sallama ne domin kada ido ya ga abin da bai kamata ba. Shi sa ake yin sallama. In ba da ba kowa sai danna ƙeron kowa ya shiga. Amma sai a ce ai sallama kada ido ya je ga tsiraicin wata mace, kada ido ya je ga abin da zai ko ana gyara wata ƙazanta hankalinsa ya tashi, kada ido ya je ga ko ana wata hatsayaniya ya ga abin da ba zai ji daɗi ba. Amma in ya sallama aka gyara, to sai a ba shi dama ya shigo. Wannan shine wato karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A hadithin Kilda radiyallahu anhu yana cewa na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai shi fa dakhaltu alaihi, kawai sai na kutso masa kai na shigo sallallahu alaihi wasallam. Walam ya ce walam usallim, bai yi sallama ba, kawai dan kai yayi sahabatu rasulullah. Sai manzo Allah sama yake ce masa, manzon rahama ya ce irji, koma, fasallim wa qul assalamu alaikum. A koma ka ce assalamu alaikum, kuma in ka faɗa ka ce a arkulu, in shigo. Ya koma ya sallama, ya ce in shigo. Manzo Allah ya ce masa ka shigo. Ya shigo, Annabi yana murmushi, shi ma yana murmushi sallallahu alaihi wasallam. Manzon rahama haka yake kai. Eh, an shigo ba ya sallama ba, kana gyara mutum da yawa ba a gyara ma yaro. Yaro ya shiga sallama sai ka ji an afka mishi, ka ɗauka bai sani ba ne, sai ka ce masu ga yadda za ka yi sallallahu alaihi wasallam. To haka yake bi da al'umma, wato ya gyara musu kurakuransu ba tare da hantara ba, ba tare da Cin mutunci ba. Yan uwa masu girma, wannan shine darasinmu na tarbiyya guda bakwai da muka yi su a sati guda 7 na tarbiyyar yara. To muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da wannan karatu da muka yi, kuma ya ba mu ikon ɗabbaƙawa, kuma Allah ya shirya mana da 'ya'yan namu. Amma mu gane lallai sai mun yi aiki, wannan aikin shi za mu yi, sannan mu sa rai yara za su gyaru. Amma ba mu yi wannan aikin ba, to saboda haka gyaruwan yaro kawai tsintuwa ne a sama. To muna fatan Allah ya ba mu ikon yi.